Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da Hasken Alheri TV. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu damar karanta muku littafi mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. A madadin Hafsat Muhammad Arabi da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Wacece Shazma. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. Sai kasance da ni Haifa Muhammad don jin yadda wannan labarin zai kasance a yau. Kamar daga sama suka bayyana lokaci guda a ƙofar gidansu Shahid, inda aka koma kallon kallo. Sarina, kina raye? Me yasa kika tafi kika bar ni sanda nake matuƙar buƙatar ki? Hararsa ta yi, Bogur, tsakaninmu ba komai sai ƙiyayya, me ya kawo ka nan? Ƙarasawa gabanta Gobir ya ki haƙuri Sarina, ban taɓa sanin na haɗa jini da ke ba sai da na rasa ki. Gani a gaban ki yau, ki min dukkan abin da kika ga ya dace da ni. Ɗaga sandar tsafinta ta yi, Junaid ne ya yi saurin sauke hannunta. Kusan Safuwana da mutanenta suna nan yanzu, ba lokaci ba ne na faɗa, mu fara duba yaran. Taɓe baki Sarina ta yi tana kallon Bogur wanda ke ƙoƙarin tashi daga tsugunan da ya yi. Haka ne ranka ya daɗe, mu duba su tukunna mu san na yi da Safuwana nan take suka ɓace. Yadda bil'adama ba za su iya ganin su ba, suka shiga gidan, sai dai neman duniya ba su same su ba, inda suka tarar jama'ar gidan sun taru a falo ana mamakin ɓacewar Shazma da Sal da Shahid a cikin wannan daren da aka sheƙa ruwa. To ina yaran suka tafi? Sarina ta tambaye Bogur. Girgiza kai yayi, ban san nima inda suka yi ba. Fitowar Daɗi ne ya sa Sarina mai da ilahirin hankalinta gare shi gaba ɗaya, wanda shi sam baya ganin ta. Ni na fi tunanin Shazma da Shahid saboda ba halinsu ba ne fitar dare, amma Sal dama ya saba. Alhaji, addu'a za mu yi Allah ya sa lafiya, cike da damuwa Anta Hannatu ke rarrashin mijin nata. Amma inna wuro dan wannan lokacin Shazma yadda kike har Shazma za ta fita a ruwan nan, ga zazzaɓi kuwa da kanta. Wallahi Daɗi, ni ma abin ya ban mamaki, amma we should call hospital ko sun san da ta fita. Ya shiga ɗakin ko Shazma ta fito su haɗu ya kai ta hospital. Hadil ta faɗa cikin damuwa, no, bai fita ba, motocin duka na nan. We try calling hospital but ba network. Zama Daɗi ya nemi guri yayi yana ta tunane-tunane, wani irin ƙamshi ne ke ziyartar hancin Daɗi. Tashi yayi nan take, Sarina, Sarina! Binsa jama'ar falon suke dan sam ba su san me ke faruwa ba. Sarina da ke tsaye, wani hawaye mai ɗumi ne ke sauka daga sintiri daga kan fuskarta, ganin yadda masoyin nata ya fahimci tana kusa. Su Bogur kuwa kishi ke cin su dukansu ganin yadda Sarina ke son bil'adama sosai yake sosa musu rai. Barin ma Bogur da ya gane shi. Sarina, ya kamata mu ci gaba da binciken gidan nan, ko za mu samu abin da zai kai mu gare su. Sarki Junaid ya faɗa sanda ya riƙo hannunta. San bata ma san yana yi ba, ganin haka shi ma Bogur ya riƙo ɗaya hannun wurin hannun. Warin da ya tunkaro falon ya sa duk halittun ciki suka toshe hanci. What is smelling? Hadil ta faɗa tana yatsa na fuska. Ashe duk kuna nan ina ta kira? Maganar Momi suka ji ta daki dodon kunnuwansu, wanda hakan ya tabbatar musu da abin da ke wari a falon. Sarina mai da dubanta ta yi ga Momi, wacce nan take ta fara ganin abubuwan da Momin ta aikata waɗanda suka mai da ita haka. Kai Momi, shine sai kin fito? Anta Hanne ce ta ƙarasa ta taro ta. Ke Hadil, ban son rashin kunya, in ta fito gidanki ne? Ya zina fuska Hadil ta yi shiga yi. Wallahi Daɗi baka sani ba ne, amma wallahi irin smelling ɗin nan na sa cuta fa. Oh, will you shut up? Har sai da Hadil ta ɗan tsorata da tsawar da ya daka mata. Mai rumai da mai data ciki, Daɗi ya faɗa da ƙarfi, shi kansa bai son warin, dauriya yake yi. Momi nan ta fashe da kuka ganin yadda kowa ke mata. Wani irin abu ne ya fito daga idanun Sarina ya shiga jikin Momi, wacce nan take ta fara confessing ɗin abubuwan da ta yi. Cikin zantukanta take sanar ma da Daɗi da tun farko boka ya shaida mata komai game da 'yar ruwan da yake so, wanda hakan ya sa ta san dan cikinta Shahid ba nata ba ne. Sannan tun kan a sa mata shi ta gano soyayyarsu da aure da yayi a ɓoye, wanda dalilinta.
'Yan uwan Sarina suka gano inda take da taimakon bokanta na wannan lokacin. Daɗi sosai zantukan suka bashi mamaki suka taɓa shi, tana gama confessing ta faɗi a ƙasa nan take mai duka ya karɓa abinsa. Malik, ruwan ya tsaya. Yanzu I had a bad feeling, kana ganin Safwana ba za ta kai gida ba? Cike da mamaki Sahima ta kalli Shazma. Kina nufin mama na ce ta shigo wannan duniyar? Wow, that is cool. Na ji daɗi sosai, amma mu je mu ganta. Malik ne ya harare ta, kin fi kowa sanin mamanki ba abin kirki zai kawo ta nan ba. Taɓe baki ta yi, guys, yanzu ni damuwa ta family na. Kuna so mu zauna a nan ta yi harming ɗin family ɗina? No, I can't take that. Zan tafi yanzu. Look who is talking. Wani family kake magana a kai? Baka da family sam ko ɗaya a wannan duniyar, kaji. Shazma ce ta kalla Zaina wacce sam ko a jikinta da abin da ke faruwa sam. Ni ma gaskiya ina ga gwanda mu je mu ga mu dinga ganin abin da ke faruwa, please Malik. Ba dan taso ba ya amince da su je ɗin, inda Zaina ta sha gabansa, ba inda za ka. Ba fight ɗinka ba ne yanzu. Hankaɗe ta Malik ya yi, mamaki ne ya cika Shazma ta kalla Zaina. Ke ina ruwanki da shi? Kallon cikinta ta yi ta ɗan shafa, wanda nan take Sahima ta gano, amma sai ta yi kamar bata gane ba. Ki bar shi mu je duka, mama na ce ba za ta taɓa kowa ba. Haka suka ɓace. Ku kashe yarinyar, ba na buƙatar ta, shi yana da amsar inda Shazma take, ha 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 ha. Gabanta aka ɗauka Sal, wanda kana ganin sa kasan ya ji jiki sosai a hannunsu. Ɗago kansa ta yi, ta sa idanunta cikin nasa tana kallo, nan take ta fara ganin duk abin da yake faruwa. Ha ha ha, lokaci ya zo. Nan take ita da mukarrabanta suka ɓace daidai lokacin da su Shazma suka bayyana a ƙofar, yayi daidai da saukar Safwana a gun. Dan suka yi cirko-cirko inda iska ta shiga tashi a gun sosai kamar za ta ɗauke mutum. Gun banda ƙarar iska ba abin da yake wakana. Shazma jikinta bari yake, haƙoranta na rawa, ganin haka ya sa Malik ya riƙo ya sa kanta cikin ƙirjinsa. Dariyar Safwana ce ta cika ilahirin wajen, mai gadin gidan na ji shi da direba suna fitowa ta ɗaga su ta watsar. Hatta maƙota kai kaf unguwar baka jin komai sai dariyar Safwana. Sarina da su Junai nan take suka ɓace suka bayyana tsakiyarsu. Dan kallo-kallo ya soma. Nan take walƙiya da wani irin ruwa mai iska ya sauka. Sarina, Safwana ta faɗa tana kallon jin an ambaci sunan Sarina ya sa Shazma ta maida dubanta ga wacce ake kira da wannan sunan na mahaifiyarta. Safwana, yau ƙarshen ki ya zo. Dariya ta fara, nan take Sarina ta sa sandarta, inda nan take dukansu suka ɓace inda suka bayyana inda ba kowa ba komai sai ruwa. Yau ne ranar da na jima ina son gani, labarin Sarina da ‘yarta zan shafe shi a doron ƙasa yau ɗin nan. Ƙarya kike, Bogur ya faɗa yana nuna ta. Sahima tuni ta koma kusa da mahaifiyarta don ba abin da take so irin ta ga ba Shazma. Malik ne ya fara kai hari ga jama'ar tata. Malik, Sarina ta faɗa da ƙarfi sanda take ƙoƙarin dakatar da wata irin wuta da Malik ya tura da ƙarfinsa kan jama'ar. Safwana duka ta yi sama yayin da kowa idonsa ke kanta. Cikin nasara ta samu tsaida shi. Nan take jama'ar Safwana suka fara mamakin sake ganin sarauniyar tasu wacce aka tabbatar musu da mutuwarta. Nan suka fara farin ciki da murna kan kace me duk sun koma gefen su Shazma, wacce har yanzu take cikin mamaki. Wata irin gigitacciyar ƙara dariya Safwana ta rushe da shi tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. To sai me, in kuna bayanta da ta san tana raye, me yasa bata bayyana gare ku ba sai yanzu? Me nayi? Ya nayi? Ba abin da ya shafe ki bane, Sarina ta bata amsa nan take. Wata irin guguwa ce ta taso mai ƙara wanda ba a ɗau lokaci ba ta tsaya cak. Kuwa sa ido yake ya ga abin da zai faru. Nan take Lina da Rayyan suka bayyana. Nan kallo ya koma gare su yayin da da yawa waɗanda ke tsaye a gun suke mamakin kamanninsa da Shazma da Sarina. Ba tare da ɓata lokaci ba Lina ta ɗaga abin tsafinta ta kai ma Sarina hari, inda cikin gaggawa mijinta ya tare. Nan dai kowa ya samu abokin yi. Boka da sauran da ke bayan Safwana suka ci gaba da kai musu Zaina da su Shazma hari. Bogur da Sarina kuwa faɗa suke irin na tsafi da Safwana sosai don su ma ba ma bar ƙasa gaba ɗaya. Kankace me.
Bishiyun da ke gun tuni suka wasu wuta ke ci da su cikin gaggawa, zafin wutan ya sa suka koma ruwa. Nan faɗan ya fi armashi, nan faɗan ya fi armashi, Sahima, Safwana ta faɗa sanda Sahima ta faɗi matacciya. Da alama abin da Malik ya wurga mata ya mata ƙarfi da yawa, inda Safwana ta ƙara zafi nan take ta ɗaga sandar tsafinta. Nan take sararin samaniya ya haɗe da wani irin baƙiƙirin ɗin hadari, ga wani irin tsawa da ake wanda ya fi na da. Ba ta ko bi ta kan Sahima ba, ta ci gaba da kai hari. Nan take ruwa ya sauko mai ƙarfi, inda in kana kallon rafin daga waje ne zaka iya ganin tashin da ruwan yake yana juyawa sosai, inda zaka dinga ganin hasken wullawar abubuwa masu masifar haske waɗanda ba hasken komai ba ne sai abin da makamansu ke fitarwa kamar fitar harsashi. Nan Shazma mafarkinta ya tabbata, inda take ganin jan idanun Shahid yana faɗa wanda ya taɓa bata tsoro a mafarkinta. An jima ana fafatawa, inda Lina idonta na kan ɗanta Shahid, san burinta ta cece shi kar wani abu ya same shi. Ganin Sabir ya kawo ma Shahid hari ya sa ta nufe shi da sauri, inda a rashin sani ya kai mata hari a tare nan Sabir da Shahid ya shige ta nan take. Mamaki ne ya rufe Shahid, ya nufe ta da sauri tana ƙoƙarin yin ƙasa ƙasar ruwa sosai. Ya taro ta cikin rashin sa'a, wani irin hari da Sabir ya kai ya ƙara samunta. Nan hankalin Junaid ya kai kansu. Ganin matarsa na jan numfashinta na ƙarshe ya sa ya yi wani irin ƙara tare da tashi sama, inda sai da ya kai saman ruwan. Nan take ruwan ya juyinsa ya ƙaru sanadiyyar wasu manya-manyan kifaye da ke juyi masu manyan haƙora waɗanda har wani gurnani suke. Cikin sa'a Safwana ta yi nasarar riƙe Shazma, inda gaba ɗaya hankalin Sarina ya dawo kansu. Ta yo gunsu ta ja Safwana suka yi ƙasa, yayin da Shazma ke ƙoƙarin bin su. Malik ya riƙo ta nan ƙasan ma fafatawa suka ci gaba da yi. Ba mai iya ganin komai. An yi fafatawa sosai, an yi kashe-kashe sosai har da Sabir da Zaina, inda da taimakon kifayen nan suka gama da mutanen Safwana. Bogur kuwa ganin ba idon Sarina, kishi ya rufe mishi ido, ya tari Shahid wanda ya yi nasarar ji mai raunuka sosai. Da ƙyar Junaid ya samu ya kashe Bogur. Tsayawa suka yi suna jiran fitowar su Sarina. Sun jima, ƙarshe Sarina ce ta fito da ƙyar, hannunta riƙe da kan Safwana. Su biyar ne suka fita da rai a cikinsu. Kwantar da Sarina suka yi a ƙasa tana fitar da numfarfashinta da ƙyar. Kamo hannun Shazma ta yi da na Rayyan. Ta haɗa, inda take shaida musu su riƙe junansu. Sun yi murna sosai da haka, amma sai dai bai yi lasting ba, inda Sarina ta yi kalmar shahada ta cika. Shazma ta yi matuƙar mamakin jin mahaifiyarta ma na bin addinin bil'adama. Nan Shahid ya buƙaci su kai ta gida a yi mata duk abin da ya kamata, tunda tana da addini. Nan Junaid ya shaida musu lallai tana salloli da abubuwan da dama waɗanda shi bai san me take ba. Yadda Shahid ya ce haka aka yi. Dadi ya matuƙar jin mutuwar Sarina, yana matuƙar son ta. Kusan tare aka yi jana'izar su tare da Momi Hajiya da Hajiya Ni'ima, inda gari ya ɗau labarai iri-iri na wannan daren mai tarihi ga bil'adama. Dama su ɗin dan da yawa sun ga abubuwa daga gidajensu, inda ruwa ya yi gyara sosai. Wannan kenan. Dadi ya riƙe su sai bayan uku, don Shahid ya dage yana so ya koya ma jama'arsa ta duniyar da ya fito addini, tunda su ma halitta ce ta Allah Subhanahu wata'ala, inda ya ma Dadi alƙawarin zai ci gaba da zuwa gare su. Dadi ya yi da Rayyan ya zauna a duniyarsu, amma sam ya ƙi, ya bi Shazma wacce ta tafi da broken heart na rashin samun abin sonta. Ta tafi da burin koyar da jama'ar ta addinin da ta koya da sauye-sauyen abubuwa da dama. Junaid ya yi alƙawarin shawo kan Shazma kan dan nasa, tunda shi bai samu Sarina ba, ya yi alƙawarin haɗa aurensu. Sal tun da ya dawo ba lafiya, sai da ya kwashe 3 months yana surutai da abubuwa kamar mai gane-gane, yana tsorata kafin ya dawo daidai. Anta Hanna kuwa an samu twins, masha Allah. Inna Wura kuwa bayan wata 6 ta samu masoyinta wanda yake santa da aure, inda Hadil ta sauya ta dawo mutuniyar kirki kamar ba ita ba.
Tana bala'in son twins ɗinsu, kowa yana cikin farin ciki a yanzu. Su Shazma sun koma duniyarsu inda suke rayuwarsu yadda ta kamata. Don familinsu da Mahira, Malik, Rayyan, sai Shazma. Har yanzu Malik na son Shazma. Ya yi da na sanin abubuwan da shi ma ya aikata sosai. Kowa zai sama zama angon yankun ɗin cikin Shahid da Malik, Allah kaɗai ya sani tunda suna duniyarsu gaba ɗayansu. Su ta kasance guda ɗaya. The end. Bari mu leƙa ga abin da marubuciyar ta faɗa a ƙarshen labarin nan nata. Ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bani damar kammala wannan labari nawa, alhamdulillahi. Ina kuma miƙa godiya ta da dumbin masoyana na Wacece Shazma, na gode ƙwarai da gaske. Ina fata za mu ƙara haɗuwa a sabon littafi na mai suna Naila the Gifted One. Shi ma is all about adventure, love, heartbreak da sauransu, yana tare da abubuwan ban mamaki. Sai mun haɗu, but sai na kammala Rashin Dace insha Allah. Sai dai kuma mu a nan Hasken Alkhairi TV muna ma Hafsat Muhammad Arabi, wato Mifs Queen, fatan alkhairi ga kawo mana wannan labari nata mai ban mamaki da ban burgewa. Sannan kuma muna muku albishir da cewa za mu ɗaura da sabon labarinta suna Wa Yake Kisan, wanda shi kuma ya kasance na macijiya. Kamar dai yadda muka yi na Mamiyota, wato Mamet Wacece Shazma. To kusan wannan shi kuma nasa salon taken labarin daban yake, inda za mu ga India meet Fulani, wato Nigeria kenan, daga India zuwa Nigeria. So masu saurare, ku tabbatar kun danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun labarin wannan sabon labarin mai taken Wa Yake Kisan. Kar a baku labari, mun gode.